Ana tabarruki da jikin manzon Allah ke. Dan ba jiki mai albarka a duniya irin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka idan annabi ya alwala akan tara ruwan, sahabbai kamar sun yi kisan kai, kowa na son ya tsinci nashi rabon. Ko da gurgurdan tafin hannu ne ka samu a ruwan da manzon Allah ya alwala. Haka idan an yi masa aski, kafin ya katilun, kowanne kamar ya kashe yana ƙoƙarin rigima da uwansa wajen ya samu gashi ɗaya gashi kan annabi da aka aski. Kaga ana tabarruki da jikin annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ne waɗansu masu son rai su ma suka ce ayi da shehunan su ko da waliyansu, wanda shi annabi mutahaqqiqul barakatu, albarkatu tabbatacciya ce, waliyin ka ko shehin ka kuma kila wa kala, ko akwai ko babu, ba mu da tabbas. Amma manzon Allah muna da tabbas. Idan ka ce kai ma da tabbas, ma'ana shi da manzon Allah ka faɗa da ka faɗa kenan. Bayan annabi ya bar duniya, sahabbai gaba ɗaya sun yarda khairun nasi ba'da nabiyyin wal mursalin shi ne sayyidina Abubakar Siddiq, amma ba su yi kokowa ɗiban ruwan alwalansa ba. Umar ya zo ba ai kokowa ɗiban ruwan alwalansa ko gashin kansa ba, haka Usman, haka Aliyu, haka dukkan sahaba. Shikenan sai wani shehi ya zo daga ƙarshen zamani sai ya tara ruwan alwalansa mu sha. Ma'ana ya fi sayyidina Abubakar, ya fi Umar, ya fi Usman kenan. Wallahi tallahi ba mu yarda ba. Mun tabbatar babu wani waliyi a cikin al'ummar manzon Allah da ya fi sayyidina Abubakar. Mun tabbatar bayan Abubakar ba irin Umar, bayan Umar ba irin Usman, bayan Usman ba irin Ali, bayan Ali sai cikon shidan da suka hada aka musu bisara da aljanna. Amma cikin su ba ɗebi ruwan kawala kowa ba, ba wanda ya kurkure bakin sa ya ba muridai ya ce ba wanda ya wannan. Ina fata an fahimta.